Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Sahiba, ya ki sahiba.
Sahibi, gani sahibi.
Haya!
Amincin Allah da rahamarsa su tabbata ga dukkan mai bibiyar wannan tasha a kowane lokaci. Da fatan dukkaninmu muna cikin ƙoshin lafiya. Har yanzu muna cikin littafin Maza Allurar Guba, wallafar Asminat Ziyan. Idan mai sauraro na tare da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne yadda muka ce, Asmi ta ɗan tsagaita da kuka, sanin ta ce wa doctor, ban yi mamaki ba da mijina ya ce min ni mahaukaciya ce. A da na jahilci maganar jinsi na mata da suke cewa maza annoba ne, maza fitina ne. Yayin da yau da kaina na yi wa namiji inkiya da aradin zuciya, tunda an waye gari mijina da kaina na min sharrin hauka. Bayan duk irin zaluncin da yake min, shiru doctor yayi yana nazari, wanda babu ko shakka ya fahimci wani abu game da ni. Ba tare da ya ce komai ba, na ji ya ɗaga muryarsa da kiran Ishaq. Da gudu Ishaq ɗin ya zo tare da cewa ganisa, ya ce kirawan Barista Dawud. Ya ce to sa, sannan ya fice. A nan da muka tsaya yanzu ko za mu ci gaba. Kamar mintuna 20 sai ga Dawud, da sauri na kau da kai na gefe. Suka haɗa hannu da doctor ya zauna. Doctor ya ce barista, akan case ɗin matarka ne. Sai da ya ɗan gyaran murya sannan ya ce ina jin ka, ya aka yi? Ya ce barka ji da kunnenka. Doctor ya kira sunana amma ban yi magana ba. A hankali ya sake cewa ki yi magana mana. Na ce me zan ce? Ni alfarma ɗaya nake nema kawai ya sake ni. Domin ina ji a raina shari'a ma bata yarda da zaman mu ba. Ya ce ka ji barista. Sai da ya yi murmushi ya ce na ji, amma kai kanka ka san wannan abin ba yin kanta ba ne. A hankali na ce Dawud, ko ma menene ke damuna ka sani kai ne sila, kuma na barka da Allah. Da sauri ya ce ka ji ko doctor, ni maganganun Asmi na ɗaga min hankali. Ba na son wannan abin idan tana irin wannan tunanin. Wata rana za a neme ta rasa. Doctor ya ce haka ne, amma yanzu magani kake so a bata ko a ajiye ta nan? Shiru ya ce wanne ya fi? Doctor ya ce a shawarce gaskiya a yi admitting ɗinta, ta nan ne za mu gane ainihin matsalarta. Ya ce to shikenan, nawa ne kuɗin? Doctor ya ce 30,000. Kai tsaye saka hannu aljihu ya biya, amma ni kam ban yi magana ba, don wallahi har ga Allah ni ma na gasgata na haukace. Haka dai Dawud bai tafi ba sai da aka bani uniform ɗin mahaukata blue mai shaidar 33 a gaban aljihu. Sannan aka yi min rakiya zuwa ɓangaren mata. Hannu biyu masu kula da marasa lafiyan suka karɓe ni. Jikina sai bare yake yadda na ga mata masu yawan gaske, duk masu taɓin hankali. Bayan tafiyar Dawud, wata mata fara ta riƙe min hannu ta ce Asma'u, zo ki saka uniform ɗinki kin ji. Hawaye ne na ji sun zubo min, na ce mata ‘yar uwa, dan Allah da gaske na haukace ko kuwa dai sharrin mijina ne? Cak matar ta tsaya gami da tsaye da idanuwanta a fuskata mai ɗauke da ƙwalla. Shiru ne ɗan ratsa mana daƙiƙu, sannan na yi yaƙe mai bala'in ciwo ga maƙoshi. Idanuwa na na zubar hawaye masu zafi. Na ce kin ji tambayar wani iri ko malama? Ni ma da na yi na ji shi fiye da haka, saboda zuciyata ta kasa gaya min gaskiya. Rabi ta ce sharrin miji ne, rabi kuma ta ce tana da tabbacin haukata. Bata ce komai ba, na sassauta kukana na ce dan Allah ki gaya min menene gaskiyar al'amari na. Ko me ya fito daga bakinki zan gasgata in ɗauki kaddara, domin idan ba haka ba kwakwalwata za ta iya hautsinewa da jini a rasa ta ina za a fara maganin haukana. Jiki a sanye ta ce zauna. Hannunta na riƙe sosai na dube ta na ce amsa ta fa. Kar ki damu da gaya min ni mahaukaciya ce, ni da kaina na ce ki faɗa min. Hawaye ne suka biyo kuncinta, ni ma suna bin nawa. Ya haƙuri, a duk lokacin da na ga hawaye irin haka tsigar jikina tashi take, sai na ga kamar duk wanda na raɓa sai yayi kuka. Jikina ta haɗa da nata ta ce ‘yar uwa, babu wata magana da kike yi mai nuni da hauka. Kina dai fuskantar barazana ne, wanda wallahi idan ba ɗauki mataki ba za ki yi hauka mafi munin hauka. Na fahimci kina da damuwa ne a gidan aurenki, kuma matan nan da kike gani barjik suna zage-zage da koke-koke sharrin 'ya'ya maza ne. Ta ɗan sake ni ta ce duba. Kallona na kai a hankali inda take nuna min, na ga wata matashiya zaune da katuwar sarƙa a ƙafafunta, babu ɗan kwali a kanta, hannayenta a gwiwoyinta. Cikin rashin kuka na ce me ya same ta? Ta ce silar mijinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na faɗa a hargitse sannan na ce me yasa maza ba sa tsoron Allah? Me yasa maza ke azabtar da mata? Sun manta da haƙƙin mu a kansu. Sun manta akwai ranar da ba sa alƙalancin kowace mace. Me muka yi musu ne? Tana kuka ta ce ke haƙuri sista, ƙaddarar mu ce ta zo a haka.
Ni ma na fahimce ki ne saboda bala'in namiji a rayuwata. Haka ne ma nake ihu ina tambayar jama'a na haukace ko yaya. Ashe ban haukace ba, bakar izaya ce da mijina ke gwada min. Hakan yasa kwakwalwata ta nemi ta juye. Shawara ta, ki dage da roƙon Allah ya yi miki mafita, saboda iyayenmu ba sa fahimtar kukanmu, ba sa fahimtar ta'addancin mazan arewa. Kullum sai su ce mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Idan an hau teburin sasanci kullum mu ne ba mu da gaskiya. Ki yi haƙuri kin ji, domin ban cire miki kowace mace a duniya ba, kowa kuka take da maza. Jikina na ji ya ɗan yi sanyi, na ce haka ne, amma wai babu wata hanya da mace ke bi miji ya sake ta? Jugum ta yi sannan ta ce kar ki yi burin zama bazawara, domin kin san inda kika fito amma baki san inda zaki je ba. Kila ki auri wanda zai sa ki afka sace-sace ko shaye-shaye, ko ma yayi miki auren sha'awa kwana 2 yayi miki kaskanci, ya tona miki asiri a duk majalisar da ya zauna. Sannan a gidanku a yi ta miki gori kin kashe aurenki. Sannan kuma idan ba aiki kike ba sai kin rasa mai baki, ki dawo kina da kin sani. Ina hawaye na ce haka ne, amma gaskiya ina buƙatar hutu a rayuwar aure saboda mijina gasasshen dutse yake bani a tafin hannuna. Murmushi ta ɗanyi ta ce ba za ki gane ba, amma zawarci bala'i ne mafi girman bala'i. Na san a gidan mijinki ba kya rasa ci da sha. Gefen kwanciya wata rana idan bai biya miki ba wata rana zai biya miki. Bazawara fa, ni farin da kike ganin ina miki gudun zawarci shekara ta 15 ina yin sa. Kin ga kuwa duk illar da ke tattare da shi na sani, saboda mijina na farko da na fito ma ashe mumini ne. Na biyu da na aura sai na gano ashe mugun miji ne, saboda tunda muka kare amarci ya so mu kawo min karuwansa cikin gida. A gadona na sunna yake tarayya da karuwansa. Zagin safa daban, na rana daban, na dare ma daban. Da na fara a gidanmu sai aka ce ba ni da haƙuri. Daga ƙarshe ma mahaifina ya ce in na kashe aure na in nemi wani uban ya bar ni har abada. Haka na yi ta fama tare da nadama. Me yasa na baro mijina na farko tunda dai mata na faɗin mazan halayyarsu ɗaya? Ina jin majinar kuka na ce aikin fini, ni ba ni da wanda zan faɗa wa sai Allah. Babu uwa, babu uba, babu kaka, babu wani jigo da zai saurare ni balle ya ce na yi haƙuri. Ni fa ni kaɗai ce sai ƙawaye. Gashin rayuwa sirri ce, wata maganar dole sai naka. Shiru matar ta yi sannan ta ce to shi mijinki ba shi da iyaye? Na ce yana da su amma ba za su ko kalle ni ba. Haushi na suke ji sosai domin ke kanki kika shiga gidana kika ga duniyar da aka shirya. Idan na ce miki bana jin daɗin aure sai ki ƙaryata ni. Da zahiri suka yi amfani gurin tabbatar wa kansu cewa na mallake mijina. Hawaye matar ta goge gami da cewa wayyo Allah, dangin mahaifiyarki fa? Na ce ‘yar ƙauyen Chadi ce bafana ya auro, kuma tun da ya taho da ita sau ɗaya ta je garinsu. Ko da ta je an yi wani ambaliya, ruwa ya cinye ƙauyensu, babu komai sai fili. La haula wala quwwata illa billah matar ke faɗa cikin rashin kuka ta ce kar ki bar mijinki ‘yar uwa, ke dai ki koma ga Allah kuma ki zauna nan zuwa sati 2. Akwai zaman da ake yi da masu taɓin hankali, za ki ƙaru da wani abun. Haka dai muka ci gaba da hirarmu. Bayan sati 2 ranar Litinin da sanyin la'asar aka kira Dawud akan ya zo ya tafi da ni, amma ya tabbatar da cewa yana Maraɗi sai zuwa Laraba. Sosai na ji ciwo a rayuwata, amma na dake na koma ɗakinmu tunda ba zan iya goge ƙaddarata ba. Jugum na zauna ina tuna farkon haɗuwata da Dawud, da lokacin da zuciyata ke tabbatar min Dawud ba zai yi kyawun ɗan maciji ba. Da hira su Zoramawa lokacin ina budurwa, da laifinsu da nake gani cewa su ne ba sa kyautatawa maza. Ashe ƙarya nake, mazan ne ke rura wutar fitina a zuciyar mata, shi yasa ba su da sukunin gyarawa. Zurhawaye ya zubo min. A zahiri na ce gaskiya duk matar da ta ɗauki namiji uba zai mutu ya bar ta marainiya. Idan kuwa ta goya shi dan ya ji daɗi, lallai zai kasance mata tamkar kuɗin cizo. Na ɗan sake yin shiru sannan na ce wayyo duniya, ina ma a ce mata ke saki ba maza ba. Ina ma a ce maza za su gane gaskiya. Ina wannan sambatu wata Hajiya Kulu ta zauna kusa da ni ta ce Asma'u. A raunana na ce na'am. Ta ce ki daina sawa kanki damuwa in dai akan namiji ne, wallahi da hankalinki da ciwonki babu abin da ya dame shi. Tunda akwai ayar da suke dogaro da ita cewa su auri abin da ya musu daɗi daga mataye wanda aka fara musu daga biyu, uku, huɗu, sai Allah subhanahu wataala ya yi musu sharaɗi da idan ba za su yi adalci ba su tsaya wa guda ɗaya. To wannan ayar kore kawai maza ke yi da ita, Amma ba sa wanzar da aikinta kamar faɗar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yanzu ki duba, kai da baka iya yi wa mace ɗaya adalci, ina kai ina maganar biyu? Kai da ka kasa sauke haƙƙin mace ɗaya, ina kai ina biyu? Kai da baka iya ɗaukar nauyin mace, suturarta, abincinta, ina kai ina mace biyu? Yanzu muna cikin wani zamani da matan aure sun koma tamkar bayi a gidajen mazansu na sunna. A social media ma idan kika tsaya sai abin ya ɗaure miki kai. Kullum za ki ga sabon posting akan ya za a yi mace ta daɗaɗa wa mijinta, ba wai akan tunatar da mazan haƙƙin matansu a kansu ba. Kullum ƙara ziga su ake, ana tabbatar musu cewa mace ba a bakin komai take ba. Shi yasa wayoyinsu na hannu sun fi matayensu samun kulawa daga gare su. Yanzu ki nazari, adadin mace nawa ne ke ciyar da kanta? Ki lissafa adadin mata nawa ne rabon da mijinta ya bata atamfar ₦1,500. Mata nawa ne rabonsu da man shafawa balle sabulun wanka? Wata mijinta ya danne ta yayi mata ciki, amma shi zai buɗe baki ya ce uban waye bari ta ɗauki cikin. Ya manta ta sanadin Allah ya tabbatar da alƙawarinsa. Wata macen da ta gane tana da ciki tunani biyu take yi, haihuwa da ya za a yi suna, saboda wallahi akwai matan da suke sayan rago a yi suna. Idan ba haka ba miji ya je masallaci ya ce a sa wa ɗa suna, zancen yankan rago bata taso ba. Shi yasa da yawa zuciyar mata ke bugawa su mutu tun lokacin su bai yi ba. Masu dogon haƙuri ne zaki ga ɗaurin zanin su da saka hijabin su ma wani abin tausayi ne. Ina wani irin kuka na ce wallahi Hajiya duk zancen ki haka ne, babu ƙarya. Ta ce shi yasa nake cewa mata sai karatu, domin in ka rasa gatan miji kana ɗan amsar wani abu to za ka rage damuwa. Saɓanin wacce ta dogara da mijinta, ko samu ta yi wurin shi iya shi kuɗin za su mora, tunda kayan gyara za ta yi ta siya, kar ya saka alƙalamin sa ya ji ba gishiri. Haka dai muka yi ta hira da Hajiya sai da aka yi magariba sannan muka tsaya. Cikin tausayin Allah a yau Laraba, kamar yadda Dawud ya faɗa ranar zai zo. Ya zo cikin shigarsa ta manyan kaya. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar bai kamata a ce ni ce matarsa ba, saboda har wani kusumbin baƙin ciki ya fara fito min. Bayan ya gaisa da likitoci suka ba shi shawara akan kara sake tsangwama ta ko abin rashin hankali na yi a zahiri a bar shi akan daidai. Ya ce insha Allah. Suka ƙara haɗa hannu ya ce ke taso mu tafi. Kamar wadda ƙwai ya fashewa na miƙe da tsinin ciki na bayansa har zuwa wata farar mota mai kyau da tsari. Ya buɗe ya shiga tare da cewa shigo. Babu musu na buɗe na shiga, a raina na ce ashe ya canja mota. Ya tada motar muka bi hanya da zaman shiru har muka isa gidan Dawud, wanda kwana 17 da na yi an canja masa fasali irin na zamani. An ƙara 'yan sanda masu gadi. Daga ciki kuwa sai ka rantse da ba za a mutu ba, domin Dawud ya shirya wa zaman duniya. Haka ne dai yayi fakin na fito. Inna Lami ta washe baki da cewa Asma'u an dawo, ya jikin? Da ƙyar na iya cewa alhamdulillah. Na yi ciki don na yi imani labarin haukata ya bazu ga matan unguwa. Da na isa ƙofar ɗaki na daskarewa na yi lokacin da na yi tozali da falo na, na kasa ƙara ɗaga ƙafata saboda tsabar al'ajabi. Hawayen da nake riritawa kar su zubo suka sabace min, ba don komai ba sai don dukiyar da Dawud ya zuba min. An canja komai, sai ka rantse ina cikin isassun matan da in suka yi shamaki wa miji baya tsallakawa. Na jera sawoyi a tsaye sannan na sarrafa ƙafafuwana gwiwa a saɓale na shiga ɗakin. Zuciyata na ƙara amanna da cewa maza kullum wuta ne, tun da gashi babu wanda zai kalli ɗakina a zahiri zuciyarsa ta kasa ɗarsa masa dama shine mamallakinsa. Kai lallai duk yanda ake tsammani maza bala'in ya zarta haka. Akan tiles na yi zaman dirshan, hawayen tausayin kaina na malala a fuskata gami da lulawa cikin zazzafan tunani. Idan baki manta ba Jamila, a wancan lokacin da kika shigo sai da kika yi sallama har sau uku amma kwata-kwata ban ji ki ba. Kika ƙara so gabana, muryar ki na mugun rawa kika ce Asmi. Dagowa na yi na haɗa idona da ke da suka yi jajir tare da azawa fuskata murmushi nace Dr. Jamila. Kika share kwalla sannan kika ce Asmi ya jiki? Wallahi ban sani ba sai da nazo Inna Lami ke gaya min abin da ya same ki. Wani ɗaci na ji a zuciyata, kasancewar ƙazafin hauka na bakanta rayuwa fiye da tunanin mai hankali. A zahiri na ce wallahi kuwa, amma na ji sauƙi sosai. Shiru ya ratsa mu. Daga baya kika katse shirin da cewa Asmi, ni dai har kullum ina faɗa miki ki daina sa wa kanki damuwa. Ki ɗauki kowace ƙaddara taki a matsayin hukuncin Allah. Ki daina yi wa ƙaddarar ki kuka don Allah, kin ji Asmi? Hannunki na riƙe sannan na ce ba ƙaddara ta nake wa kuka ba Jamila. Ina kuka ne in na tuna bani da iyaye. Kakata ma da nake jin sanyinta ta bar duniya. Sai na ga kowane irin abu zai same ni da gani sai zuciyata. Wataƙila ta faɗa min mai kyau ko aka san haka. A hankali kika ɗago kika ce haka ne Asmi. Allah ya shiga al'amuranki. Na yadda da hakan domin tabbas iyaye rahama ne musamman ga mu mata masu raunin zuciya. Amma duk da haka addu'ar ki suke nema ba wai kuka ba.
Sosai na gode miki, muka yi sallama kika tafi. Misalin ƙarfe 8 na tashi na yi wanka, na saka riga doguwa ba tare da na shafa kowane irin mai ba. Na zauna a gefen gado. Na lula duniyar baya ina tunani, sai na ji motsin mutum a falo. Na miƙe a hankali. Dawud na gani ya ɗebi wasu takardu zai fita. Cikin murya mai sanyi na ce, "Sannu da zuwa." Ciki ciki ya ce, "Yauwa, ya jikin?" "Alhamdulillah," na faɗa. Har zai fita na ce, "Don Allah Dawud, ina son na yi magana da kai." "Ina jinki," ya faɗa daga inda yake. Mararece murya na ƙara yi, sannan na ce, "Ba maganar tsayuwa ba ce, don Allah ko minti 5 ne ka bani daga lokacinka." Da baya ya dawo ya zauna a hannun kujera. Na ɗago da kafafuwana na durƙusa ƙasa akan gwiwoyina. A hankali na ce, "Dawud, don Allah, don Annabi, ka yafe min laifin da na yi maka. Ka san rai ajizi ne." Shiru ya yi tamkar bai ji ba. Na ɗora da cewa, "Dawud, kai ne uwata da ubana kuma kai ne mijina. Idan wani laifi na yi maka, kana da iko ka tsawatar min na gyara." Shiru ya yi min, zan ƙara magana ya ɗaga min hannu da cewa, "Wani abin na ce kin min?" Na girgiza kai alamar a'a. Ya ce, "Raini ne ko kuma salon in yi magana ki ce na ce da ke mahaukaciya?" Ina kuka na ce, "Ba haka bane Dawud, kuma wallahi ni ba mahaukaciya bane, kai ne ka canja min kwata-kwata, na rasa gane matsalata. Don Allah idan na samu matsala ne ka faɗa min na nemi magani." Tsaki ya ja mai bala'in sauti ya fice abinsa. Baki na buɗe ga lala, idona na rawa na bayansa da kallo, zuciyata na ambatan Dawud. Na daɗe zaune a kafafuwa na, na yi maganar zahiri, na roƙi Allah ya cire min son Dawud a zuciyata, ya mantar da ni cewar ina da miji. Ana haka gwanin ya sata ya sore ni. Bayan wata 3 na manta ma cewa ni mai miji ce, da kaina nake biya wa kaina buƙata ta hanyar istimna'i da kallon fina-finai, kuma ban taɓa ganin illar hakan ba. Duk da tsohon cikin da ke manna a jikina haihuwa yau ko gobe. Wata ranar Asabar ina kwance na yi ɗaiɗai ina yin abin da na saba. Ban yi nisa ba shi yasa na ɗauka. Tun ban yi magana ba kika ce, "Asmi, na yi mafarki kin haihu." Murmushi na yi, ido na yi limshe, na ce, "Allah?" Kika ce, "Wallahi." Sai na turo baki na ce, "Shine baki kira ni ba?" Yawo kika haɗiye gami da cewa, "Wallahi tun safe na so kiranki, amma ina can gurin kamfen." "Kamfen ɗin mai, doctor?" Kika ce, "Na matsalar nan da ta zama ruwan dare, wato istimna'i." Gabana ne yayi dukan tara tara, gumi ya tsatsafo min tare da sake kallon kaina don tabbatar wa kaina cewa ba bidiyo kika kira ni ba, kar ki ga halin da nake ciki. A ɗanya matsa na ce, "To shi istimna'i illa ne da shi?" Kika ce, "Eh to, masana lafiya dai sun yi saɓani akan hakan." Zufa na ƙara sharewa sannan na ce, "Kamar ya saɓani, Dr. Jamila?" "Saɓani kuwa Asmi, saboda wasu na ganin yana da illa, wasu na ganin ba shi da illa sai ma amfani. Amma duk da haka babu wani yawan rikici akan istimna'i yana da illa ga lafiya, sai dai ga mace yana wanzar da rashin riƙe fitsari." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na soma furtawa a hankali sannan na ce, "Su maza baya musu illa, doctor?" "Yana musu mana, domin gaban nasu yana kankancewa ko kuma ya karkace." Shiru na yi sannan na ce, "To shi istimna'i bai da hukunci ne ga addinin Musulunci?" Murmushi kika ɗanyi sannan daga bisani kika ce, "Kin ga bani da wani zurfi sosai akan hakan, amma na san istimna'i ya haramta kuma yin sa sabo ne da yake jawo azaba da hukuba ranar alkiyama. Amma matan wannan zamani Allah ya jarabce su da yin sa, saboda su a nasu haukan wai gara su yi shi saboda kada su yi zina. To lallai wannan dalili nasu Ubangiji ba zai kalla ba, duk da cewa maza da yawa na taka rawa gurin raya istimna'i ga jinsin mata, domin zaki ga mace na bibiyar namiji, amma ya ce da ita shi ya gaji, wai me yasa ba ta ganewa ne, da dai maganganu marasa daɗi." A jin zuciya na sauke sosai, amma ban yi magana ba, don wallahi ji nake kamar da ni kike a wannan lokaci. Sai da kika daura da cewa, "Wallahi Asmi, ji nake kamar in samu dama na kira mazan arewa akan su ji tsoron Allah a ranar da za su tsaya gaban mahaliccinsu, su je su nemi ilimin zamantakewar aure. Asmi, mazan arewa kaɗai ne ke tarayya da matansu tamkar karnuka. Za ki ga namiji ya shiga jikin mace da ya gamsu, to shi babu ruwansa da tata gamsuwar. Wanda sam ba daidai ba ne, kasancewar wannan na ɗaya daga cikin haƙƙin kwanciya. In kai ka gamsu to ka jira ta ita ma ta gamsu, amma ba sa yi, Asmi." Murya da sashe na ce, "Wallahi haka ne, doctor. Wani abun idan ka ji sai ka rantse labari ne kawai, amma a zahiri suna faruwa." Kika ce, "Tabbas, Allah dai ya shirya mana mazajenmu, ya sa su gane gaskiya." Na ce miki amin, muka katse wayar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ka biyo ma shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.